A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu ɗauki wannan dama mu Allah godiya ƙwarai da gaske da ya kawo mu wannan lokaci. Na farko ya raya mu, ya ba mu lafiya kuma har ya zuwa yau. Sannan kuma na biyu, muna ma Allah godiya saboda cikin ƙasar mu nan gashi an samu wannan dama wanda yake kuka zo domin batun maganan buɗe wannan kafa na watsa labarai na talabijin, Albani Talabijin. Muna kyautata zaton zai amfani al'ummarmu baki ɗaya, saboda a ringa samun wani dama wanda ke za a ringa jin karatuttuka da kuma wayansu programs wanda yake wannan station din za su ringa yi. So muna fatan za a yi abubuwa wanda suke masu amfani a wurin, kuma guje ma abubuwan da zai sa zai kawo gidan talabijin din ya zama na cewa bai yi tasiri ba. Don aka tsaya kan professionalism, akan tsari wanda kuka yi tun farko, to muna ganin cewa duk jama'a za su amfana, kuma za a ringa samun labarai na gaskiya, sannan kuma za a ringa samun karatuttuka masu inganci wanda ke mutane, tunda duniya yanzu ta zama kamar wani global village ne, yadda ke kowa daga duk inda kake za ka iya samun information, za ka iya hulɗa da kowa a duniya, ba wai sai wanda yake zaune cikin Zaria kawai ba. To muna fata sa albarka irin cewa Allah ya liɗifi a wannan gidan talabijin, kuma Allah ya sa su shigo cikin sa'a, kuma mutanen mu su amfana yadda yake al'ummarmu za su amfana baki ɗaya. Mun kira ga al'ummarmu batun maganan harkan tsaro da zaman lafiya. Kowa ya san irin halin da ake ciki a ƙasar nan a yau. Iyaka abin za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma muna addu'a Allah ya tsare mu, ya tsare mutuncinmu da na iyalinmu baki ɗaya. Amma mutane ya kamata su tashi tsaye irin domin a kula da harkan tsaro, domin sai in mun samu zaman lafiya ne ma za mu iya yin addininmu da more rayuwarmu. To, don Allah, duk inda aka samu bayanai cikakku sai a sanar da jami'an tsaro. Kar mu ɗauki harkan tsaro a hannunmu na za a yi ta'addanci, kamar yadda wayannan 'yan ta'addan su suka ɗauki hukunci a hannunsu. To muna fata za a duba wayannan al'amura, mutane ya zamana cewa mu tashi tsaye domin mu tsira da mutuncinmu da rayukanmu kuma, insha Allah. Assalamu alaikum.